Abin da yake faruwa shine, in aka ce manzon Allah ya yi kaza, sai a ce a mu Malikiya, Maliku za mu bi. To ga salatin da Maliku ya rawaito, a'a, kowa salatin da malamin shi ya rawaito shi zai ɗauka. Shedan ke shedan ne yake wasa da mutane. To me yake sa na kirkiro salati ko ka kirkiro, ko na kirkiro bid'a ko ka kirkiro? Mas'ala ce wacce take mantiqiyya. Yanzu muna zaune da yamma, kowa na kai kawonsa. Mana ɗan adam ba zai rayu ba sai tare da haske. Ɗan adam ba zai taɓa iya rayuwa ba sai da haske. Dalili, in kana tafiya cikin duhu, ko ka je ka buge abin da ya fi ƙarfin ka ya ɓarma da goshi ka ko kafanka, ko ka je ka buge abin da ka fi ƙarfi ka karya shi. To shi yasa duk yadda za a yi sai da haske. An fahimta? Ko ɗakin ka kake, shekara nawa kana ciki, zuwa falo, zuwa ko ina, in ka farka cikin dare da duhu, ba za ka yi tashi ka yi ƙarfin hali ka tafi ba, tare da cewa nan kake kai kawo, ka san wajen, sai ka kunna fitila. To wannan fitilar da za ta haskaka maka, kowa da gwargwadon ikonsa. Yanzu akwai fitilan Allah da almuru ya shiga, magarba ta shiga, rana ta faɗi, an shiga duhu kenan. To kowa zai yi ƙoƙarin samun makanshi gwargwadon hasken da zai haskaka makanshi rayuwa zuwa da safe. Kowa gwargwadon ƙarfin shi da ikon shi. Wannan ya kawo a ci balbal, wannan ya kawo fitilar kwai, wannan ya kawo kaza, wannan ya sa kwan fitila, wannan fluorescent, wannan ya tada inji, wannan ya sa sola. Kowa gwargwadon ikon shi, saboda kar a rayu cikin duhu. Da zaran an ce gari ya waye, hasken Allah ya fito, rana ta fito, kowa sai ya yi mai. A lokacin in ka bar fitilanka kuma ka zamo mai, ya zama gidadanci. Kowa zai je kashe wannan fitilun da muka kunna, saboda mai ga haske na Allah wanda yake ya hada kowa, kuma daidai, kowa daidai yake a ƙarƙashin wannan haske ɗin. Ba haka ba ne ba? To yadda ka ga wannan al'amari aka yi lissafin shi a bayyane ka gan shi, to haka yake a cikin a addinance. Kowa na buƙata yadda zai bauta wa Allah madaukakin sarki. Wannan ya kirkiro kaza, wannan ya kawo kaza, wannan ya kirkiro kaza, wannan ya kawo kaza. Sai Allah madaukakin sarki ya ce me ya saukar da haske guda nawa? Biyu. Nuran wa kitaban munira. Me Allah ya ce? Yahdi bihi Allah man tabi. Anzalna ilaykum nuran wa kitaban mubina. Haske da littafi. Wane ne hasken? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da sai malamai suka ce da zaran hasken Allah ya sauko, an aiko manzon Allah ga Alkur'ani, duk wani abin da ya danganci rayuwa ta addini ko ta rayuwa sai an bar shi, an bi wannan hasken, shine zai sa a rayuwa a zauna lafiya. In ba haka ba, abin da za ka taba yi yayi daidai game da addininka. Wannan ya kirkiro wannan, wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo wannan. Sai aka ce ga haske guda biyu an saukar, manzon Allah da Alkur'ani, sai kowa ya ja wannan baya ya ajiye zuba lokacin sa ba ne. Kamar yadda ka kunna fitila da daddare, rana na fitowa ka je ka kashe da kanka. In ka bar wannan fitilar tana ci, sai a ce wannan menene, me ya samu wannan ne, lafiyarsa kalau kuwa, ko ba gidaje ne, ko ba kauye ne, ko barna yake yi, ko ba wanda zai ga wannan fitilar ya ce ko dai ba gidaje ko ba kauye ko mabarnaci. Haka in kana dabara ya zaka bauta ma Allah madaukakin sarki. Aka wannan ya kirkiro ma salati, wannan ya ce ma kaza, wannan ya ce ma kaza, aka ce ga wanda manzon Allah ya faɗa, to dole ka bar wancan ka ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda mai sirrin ibadan yana cikin abin da ya fito harshen manzon Allah ne. Wallahi tallahi, duk wanda ya lizimci salatin da manzon Allah ya kawo, yana yi, haske ke kara imani, da haske yana da ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kirkiro wani salati yana yi, wallahi da nesa ta sheke daga gabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka wayi gari baka iya girmama manzon Allah yadda ya kamata. Sai wanda ya sai ka ga in Abin da ya fito daga harshen manzon Allah kake yi, wallahi sai Allah ya kara ma haske na imani. Kana ƙaunar manzon Allah yadda ya kamata. Har ka bar wannan, ka je ka ɗauki wanda wani ya kirkiro, to wannan shi kake so, kana girmama shi fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tafiya kake a hankali, ba za ka yi ankara ba, sai ka ga duk wani abu na manzon Allah baya damunka, baya samun mazauni a cikin zuciyarka. Saboda me? Saboda ka bar abin da manzon Allah ya kawo. Misali ɗaya ake bugawa, duk mai hankali zai gane. In na zo ni wane, ni ba kowa ba ne fa, ana ba shi da kyau a cikin addinin musulunci, ana khairu min sai a wulaƙanta da mutum. Na zo na ce ina son shehunka ko malaminka, sai ka bi lale marhaba da ni, ka bani ruwa na sha. Ba haka ba ne ba? Ni ɗin nan na zo na ce manzon Allah nake so, sai ka yi fushi da ni. Ba ku taba gani ba ne ba? Ku taba gani ba ne ba? Da a ce da ni kake fushin, farko ma da na fada sai ka yi fushi da ni. Yanzu fushin wane ne ya shafe ni? Manzo Allah kake fushi. Na ce ina son shehunka, ina son malaminka, kai lalai maraba, ka bani ruwa, ka bani fura na sha, muka zauna muka ta, kana so na don ina son shehunka. Da na zo na ce ina son shehun kowa, na ce manzon Allah nake ƙauna, sai ka ɗauke ni abokin faɗanka. Don Allah akwai haske a cikin imani? Akwai sauran ragowar imanin ma? Eh, akwai ragowar imanin? To sirrin da ke ciki kenan, shi yasa ake ce abin da manzon Allah ya faɗa shi za ka yi. Saboda Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Yanda kuka ga misalin nan da muka buga, duhu ya shigo, kowa ya sa fitila gidan shi saboda da dare kar yana tafiya ya buge, ba tafiya cikin duhu sai an bata. Yasa dalle sai da haske. Yasa Allah ya sauko mana wa nazzalna alaikum nuran wa kitaban mubina. Ba haka ba ne ba? Allah ya saukar da haske, manzon Allah, da littafi kuma mabayyani. Manzon Allah shike fassara littafin. Haske biyu sun karu kenan, sun haɗu kenan. To shi yasa an ka farka da tsakan dare sai ka kunna fitila, saboda kasu zaka je ka sha ruwa ne ko zaka je ka yi menene ka dawo. In cikin duhu ne ba zai yi ba. Kana tafiya cikin duhu zaka yi karo da abin da ya fi ƙarfin ka, sai ya barar ma da goshinka ko kafarka, ko ka yi karo da abin da ka fi ƙarfin shi sai ka barar da shi. Yasa sai an samu haske. Da zarar rana ta fito, hasken Allah ya fito wanda kowa da kowa yake daidai a ciki, kowa zai je ya kashe fitilar. Wata fitilan ma an ka barta ba a ganin ta, ba ta da amfani, saboda ga hasken da ya fi ƙarfin ta ya fito. To haka cikin addini, in aka ce ga haske, ga manzon Allah, ga hasken Alkur'ani, to dole ko menene sai ka ja da shi baya ka ajiye, sai ka ɗauki abin da manzon Allah ya faɗa, abin da Alkur'ani ya faɗa, alkitabu was sunna. To shine kayi aiki, ka kamanta yadda rana ta fito, ka cire, ka jawo, ka kashe da kanka. Wannan ma kai ma za ka kashe. Ga haske ya zo kuma mai zai ga haske ya zo, wace larura kuma za ta sa in je ina kirkire kirkire ko in je ɗauko abin da aka kirkiro? An fahimta? To haka rayuwar duniya baki ɗaya, tattalin arziki ne, siyasa ce, soja ne, ko menene, duk abin da za a yi, wallahi tallahi in ba wannan haske aka haskaka da shi ba, ba shi da albarka. Ka duba inda rayuwa ta kai na ci gaba da ɗaukaka da komai da komai, amma duniya baki ɗaya ɗan adam ba inda bai kai ba a cikin ci gaba da kirkire-kirkire, ya kera wannan, ya kirkiro wannan, baki ɗaya ɗan adam ya kasa yadda zai kirkiro yadda zai zauna lafiya da ɗan adam. Ɗan adam ya kasa yadda zai yi ya zauna lafiya da ɗan adam. Kullum sai cikin me? Cikin tashin hankali. Abinda ma aka tarar an gina, rusa shi ake. Saboda me? Saboda abin da ake samu ɗin nan, ake kirkirowa ɗin nan, wallahi babu albarka a ciki. Wani irin kuɗi ne mutane ba samu ba a yanzu? Wa ya samu kwanciyar hankali? Wace irin ɗaukaka, mulki, komai da mutane ba samu ba, wa ya huta, wa ya samu kwanciyar hankali? Saboda kuɗi da kake gani ɗin nan sai dai ɗan taimaka ma ka ji daɗin rayuwa ko mulki, amma kwanciyar hankali cikin zuciya yake. Wannan zuciya kuma ba wanda ya santa, ko likitoci Allah bai ba su. Likitoci Allah ya ba su ilimin da za su jinyace gangan jiki, gashi suna kallon shi. Duk abin da ya samu gangan jiki, wanda ya koyi likitanci zai auna, ya auna, ya duba, ya gani, sai ya baka magani. Amma zuciyarka baki zuciyarka Banda manzon Allah ba wanda Allah ya ba likitancin wannan, shine annabawa da manzannai su kadai. Kuma Imamu Malik ya ce dan adam ya tashi ne a cikin abu biyu, gangan jiki da dume zuciya. Haka manzon Allah ya faɗa, wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat ala wa hiya al qalb. Wannan zuciya da kake kallo, ita kuma menene abincinta? Naman kaza, kwai, manyan riguna, kayan menene da menene. Allah ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ala, ku shaurara, ku kasa kunne, ku ba da aron kunne ku, bi zikrillah tatma'innul qulub. Ambaton Allah, tuna Allah, zikirin Allah shine yake sa zuciya ta samu nutsuwa. Duk wanda ya ɗauki wani abu daban ya kirkiro yana yi, shekara 100 yana yi, wallahi zuciyarsa ba ta da tsarki. Kaga ayyukan da ake yi, kaga abubuwan da mutum ya ce kaza kaza kaza, amma in ya tashi tabargaza ba ruwan shi. Ma'ana wayannan abubuwan da suke ba tsarkaka, baya tsarkake masa zuciyarsa, da kekashewa zuciyar ke yi. Sa'an nan bi zikrillahi tatma'innul qulub. To shi aka ce menene ambaton Allah, me ya tuna Allah? Aka ce cikin abu ɗayan abu guda uku yake, shi ka aiwatar da su duka baki ɗaya, sannan ka zamo cikin zakirin Allah wa zakirat. Na farko ambaton Allah, sallah, zikiri, salatin annabi, kalma da wayannan duk abubuwan da manzon Allah ya taho da su, su ne suke ɗauke da sinadarin da zai tsarkake maka zuciyarka, su ke ɗauke da sinadarin da zai ɗaukaka darajarka wajen Allah Maɗaukakin sarki. In ba haka ba, babu wani a wanda zai kawo maka abin da ke ɗauke da sinadarin da zai sa zuciyarka ta samu tsarkaka sai manzon Allah kaɗai sallallahu alaihi wasallama. Karatun Alkur'ani, la haula wala quwwata illa billah, salatin annabi, duk wa'annan ana ce musu ɓangare ɗaya ne na zikiri, ba su kaɗai ne zikiri ba. Da a ce su ake buƙata, sai manzon Allah da Nana Fatima, Sayyidina Ali su zauna cikin zawiyarsu, cikin masallacin su ana yi, ina ruwansu da kowa? Ina ruwansu da kowa? To da yaya mu za mu zama a cikin Kano, mu zama mu ma muna fatan ranar lahira mu hadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da shi su zauna masallacin suna yi. Amma ya aka yi? Aka ce wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Ka tuna lokacin da kai sammako, lokacin da ka tashi ka je kana shirya wannan bataliya, ku ku tsaya nan, ku ku yi haka. Ma'ana bayan ka ɗauki duk zikirin da manzon Allah ya kawo kana yi, in za ka iya yin duka ko in ba za ka iya ba, gwargwado abin da za ka iya, sai kuma ka ilmantar da wani, ka karantar da wani, shi ma tuna Allah ne. Ka je ka musulunta da maguzawa, ko ka taimaka masu musulunta da maguzawa, ko ka yi wa'azi, ka karantar da ƴan uwa, kana kaza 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 kaza. Shine mataki na biyu na tuna Allah, na ambaton Allah. Mataki na uku, duk sa'an da ka tasan mai za ka yi abu, wannan abin ba shi da kyau, ka tuna Allah baya so, sai ka daina. Duk abin da Allah ke so, shaidan ya zo ya sa ma kiwiya, sai ka fi ƙarfin shaidan, sai ka yi. To sai ka hada waɗannan abubuwa guda uku tukun shine zaka zamo cikin min zakirin Allah kasiran wa zakirat, shine zaka samu ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. In ba haka ba, baka shiga ba za ba yadda za a yi ka samu wannan matakin. An fahimci wa'an abin da ake nufi da waɗannan maganganu. To amma son zuciya, son zuciya shine ba wanda bai san cewa sunnar annabi ta ce gaskiya ba. To amma yaya za a yi, yaya zan yi? Gada na gada ne a gidan. Duk sa'an da kaji mutum ya ce ai na daina, haɗuwa suka yi hanya. Wanda ya gada fa shekara 50 haka ake rayuwa, da shi ake ci, da shi ake sha. Duk abin da ya zama hanyar cin ƙarshen ka, to ka yadda ko za a dawwama wutan jahannama ne, wallahi sai dai a dawwama. Shaidan zai zo ya sa zuciyarka da kudurci haka. An fahimta? To gada aka yi, iyaye sun yi, kakanni sun yi, kuma an gada. To ya za a yi? Barin shi yana da sauƙi? Ba shi da sauƙi, sai imani mai ƙarfi. Shine manzon Allah sai ya ce man taraka shay'an lam yatrukuhu illa lillahi awwadahu Allah ma huwa khairun minhu. Duk abin da ka bari saboda Allah, ka tabbatar, kar ka yi shakka, kar ka yi kokonto, Allah zai musanya ma abin da yafi wannan alkhairi. To amma ya za a yi sai imanin ya samu haske?
Sai imani ya samu haske, ya samu ƙarfin da zai iya fuskantar mutane abin da za a faɗa a cikin wannan. Amma ƙarshe riba ka ci fa, Allah zai musanya ma da abin da ya fi alkhairi. An fahimci wayannan mas'aloli baki ɗaya insha Allah.